Ki rama abin da ya miki.
Musa, kana hauka ne? Ko dai ka fara shaye-shaye ne? Kana ganin a haka ma ban ce ina son shi ba, kana ganin irin wulakancin da yake min. Barantana kuma na furta masa.
Zina, a lokacin da soyayya ki ta yi tasiri a cikin zuciyarsa, ba zai iya rama duk wani abin da kika yi mishi ba. Yanzu ma dan da sigan masifa kike tunkarar shi, shi yasa irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Shikenan, tunda kana ganin haka ne daidai, amma a gaskiya ba zan ƙara tunkarar sai wulaƙanta na ba.
Well, na riga na samo namban wayan shi. So nake ki zauna ki shirya mai text da daɗaɗan kalamai wanda za ki yi formatting ɗin duk wata ƙiyayyarki da take cikin kanshi, wanda za ki yi ƙoƙari ki zarga mai zazzafan da baibayin soyayya.
That is very good. Hakika na haɗe takaicin Tofik haɗuwa biyu rak kawai da muka yi da shi.
Kin san wani abu, my beauty? Ni ake kira justice saboda ina jotting case according to my justification.
Gaskiya na raina ma wayan Musa.
Ban gane ba.
Kika ɗana ma Tofik tarko ko kuma kika ɗana ma kanki?
Naji, ko ma menene? Ni na ce zan iya ko? Don Allah ku ɗare ni.
Musa bai san ma keke rami ya haƙa ma kansa ba, wanda nake da yaƙinin shi zai afka ciki ba Tofik ba.
Ba na jin daɗin abin da kuke min da ke da Siyama. Ban san dalilin da ya sa baka goyon bayana akan wani al'amarin ba.
Ai daga ni har ƙanwanta mu Siyama, muna hange muku wani tarin da baibayi ne mai kama da ɗaurin goro. Don haka ki daina mana mummunan fahimta.
Na ji dai ko ma menene dai ko? Ni ce na sa kaina kuma na ga zan iya ko? To ina ku kaɗai ido ne kawai. Amma dan Allah bana son kowa ya ƙara min magana akan wannan al'amarin.
Haba ƙawata, bai kamata ki irin wannan fushin ba haka. Ya muna magana za ki wuce, ai yanzu tun da kin fahimtar da ni na fahimci komi. Baki ba matsala ko kaɗan. Na tabbata komi zai tafi.
Ko ke fa yanzu hankali na ya kwanta. Amma ko me sai ku ce na ba daidai.
Amma ki daina fushi haka, ai kin san fushi baya miki kyau ko?
To na gode.
Ni bari in samu in wuce, in kin shiga kya gaida su ko?
To ba damuwa, sai an jima.
Sai mun yi waya.
Hajiya Anti farar mace alkyabbar mata kuma ake tura ma text.
Wannan ɗan iskan topic ɗin shi nake rubuta text.
Kai anti, yanzu ba za ki bar maganan nan ba kenan?
Siyama kenan. Ai kowa ci tuwo da ni wallahi miya ya sha.
To, ni yanzu ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya kyauta.
Da ma haka kika ce da ya fi min daɗi. Fari mai farar aniya, ina fatan dai ka tashi cikin farin ciki a wannan farar safiyar wanda nake tsammanin jin fararen kalamai daga farin saurayi mai farin hali, mai fararen haƙora, mai farar fuska, mai farar zuciya. Fararen kalamanka ne kawai za su sanyaya min zuciyata kamar yadda farar fuskarka take haskaka ruhina. Da fatan dai za ka yi breakfast da fararen abinci. Good morning ya wani ɓangare na jikina.
Ta nan kuma kika ɓullo wata sabuwa Zina. Zina. Da kin sani da baki wahal da kanki. Zina, ai da kin sani da ma baki wahal da kanki ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya Musa, ina wuni?
Na Siyama. Ya gari? An dawo daga school?
Na gajiya. Wallahi an dawo.
To sannu da zuwa.
Yawwa. A Hajiya Anti Zina. In ce ko kin kawo ma yayan nawa ti ya sha. Ta kawo maka ti ko?
Na sha.
To masha Allah. Zan je in yi wanka.
To shike.
Har yanzu bai reply ɗin text ɗina ba. Kuma bai kira ni a waya ba. Sai dai kuma fa ban sa sunana a text ɗin ba. Ko dai bai gane ni ce ba.
Haba my beauty. Ai ba a karo ɗaya ba ne kawai zai yi replying ɗinki. Sai kin sake jajjefa mai wasu da yawa tukunna. Amma na san a duk inda yake, a duk inda yake a yanzu, na tabbatar da kin riga kin gama jirkita mai tunanin shi.
Kana nufin kenan ci gaba kenan.
Haba, zafafa kuwa masu zafi.
Kana nufin kenan ci gaba kenan.
Kawai abin da nake so da ke shine Allah ya kai ɗan damo ga harawa, domin duk abin da ya taɓa hanci dole idanu su yi ruwa. Kin gane? Relax, haba my beauty. Just relax.
Da haɗari ramukon gayyar da za ta fi. Zuciya zafi ya garwashi take, tsananin gaba da ramuwa ake. Duniya daɗinta sai awar tsaki, mai halin ƙuntata ba za ya ɓoye ba. Da bai bai da kullun zuci ne, ita saƙar ruhi kamar ta hannu ne, gardin soyayya kamar a baki ne, mamugunci shi kuma ba za ya tsira ba.
Ban taɓa zaton kogo na da zurfi ba sai da na faɗa kogon ƙaunarka. Ban taɓa sanin cewa zuma tana da zaƙi ba sai da na lashe zuman begenka. Tofit, ashe dama kai kyakkyawa ne? Ban taɓa ganin samarin aljanna a fili ba sai da na tozali da kai. Ban taɓa ganin tauraro na saukowa ba sai da na ganin ƙyallin haƙoranka. I love you, Topic.
Ne tabbatar da ke ci, kuma na san dalilin hakan. Kina neman mafita game da abin da ne miki ko?
Ina ka taka ka daɗe haka tun da su nake zaman jiran ka.
Ai ga.
Ai ya yi mana reply ɗin text ɗin.
Ya reply.
I'm telling you, na ce ba zan karanta ba sai ka zo za mu karanta shi tare.
Hanzarta buɗe mana da Allah an gashi man da ya rubuta. My beauty. Na gaya miki. Yanzu kin yi trusting dina ko? Ni fa na gaya miki cewa babu wani ɗa namiji da zai ganki bai rola miki ba. Ke fa ake kira full option.
Thank you, my dear.
Sai
Da sannu a hankali za ka shiga hannu sai yanda na yi da shi.
Ki da zan ci gaba da tunkuɗa mai wutar masifa. Ai ni mutum ba zai taɓa min ke wallahi ya zauna lafiya. Wai Allah na kai Sera.
To ai gara ka fi mu ci tunda kai kake nemowa. Ai ba laifi ba ne a laifi. In ba ka ci da yawa wata ran ka tafi ai sai mun bi ka.
Gaskiya ka sai
To. Kun sa. Dubi dai abincin da ake ci, dubi iya inda ta tsakura.
Mami, ai ku kuke ƙyale su take duk wannan abin da suke, sai ka ce karamar yarinya kan ku.
To wai in tambaye ki, a baki ke so mu riƙa bata?
Ke kuma
Ba cikin ta ba?
Ku da haka za ta ci. Na ji an sa waya ne.
Shi yasa kullum take ta fekewa sai ka ce fensa.
Sai dai Allah ya miki sa ido. Muna raba ki da ita inda fa irin yayyan nan ne masu yawan kai hannu fa wuya za ki sha a wurin ta.
Mami, sai ki ƙyale ta da ke ni?
Ina zan bari ta doka mun uwa? Ai ba zan bari ba.
Wato ke ce shalilanta ko?
A'a, ni da uwata. Uwa ba da tashi ba ne.
Shi yasa take ma uwa ta tsiya?
Ba ta yi mata ba.
Assalamu alaikum.
Aminci tabbata ga baiwa mai zuciya mai kyautatawa al'umma. Ko zan iya sanin wace ce wannan?
Aminci ya tabbata a gare mu baki ɗaya.
Ma'abociyar tsara daɗaɗɗen kalamai haka?
Ni da kyakkyawan saurayi ma'abocin fararen idanu.
Masu faranta zuciya?
Da dogon hanci.
Ko kin san na daɗe da faɗawa tarkon soyayyarki?
Mai tarin kwarjini da cikar kamala.
Ko kin san cewa san ki ya min kamun kazar kuku kuwa? Wai shin kin san dabaibayin soyayyarki ya dabaibaye dukkanin illahirin zuciyata da ruhina?
Da fatan da idan na bayyana maka kaina ba za ka guje ni ba. Domin ni ɗin nan mai tarin laifi ce a wajenka.
Allah sarki Zina, ai ki kwantar da hankalinki.
Ai ni tuntuni zuciyata ta amince da yafe miki, kuma na yafe miki tuntuni.
Hankalina ya kwanta, ka daɗe da mallakan nawa zuciyar. Har ya zamanto ba ta da burin da ya wuce ta yi batunka.
Thank you, my only pretty in the world. Take care.
Na gode, my baby. Barka da ƙarasuwa, mai Musa.
My beauty.
Na?
Thank you very much.
Musa, albishiranka.
Goro fari tas.
Ha. Mun yi waya da Tofit yau. Ya bani appointment gobe ni da shi za mu haɗu ƙarfe 2 na rana a gadin.
Ki ce min ya shigo hannu kenan. Tabdija, lalle Tofik ya shiga uku kuwa.
Ka san me nake so? So nake ka jero mun kalamai yadda zan ƙara danno Tofik jikina.
Ai yanzu ne zan zuba miki makaman yaƙi wanda ina da yaƙinin Tofik ba shi da wata garkuwa da zai iya kare kanshi.
Gaskiya ne, mai Musa.
Ni nike da su a taɓa min my beauty a zauna lafiya?
Allah, mai Musa.
A haba da Allah. Wannan ai wasan yara ne ma. Ai iya surar jikinki, fararen haƙoranki, fararen idanunki da kuma wasu figures da Allah ya baki kawai sun ishe shi bala'i, ballantana kalmomin da zan baki ki je ki jefa mai.
Thank you, mai Musa.
Saboda haka a tashin farko abubuwan da nake son ki gaya mai, kin gane ko? Na farko, kuna zuwa idan kuka zauna, abin da za ki fara jefa mai, falillahi alhamdu.
Godiya nake, masoyina.
Yayi, my beauty.
Indiraran ƙaunarki ina ta kwararar da ruwan soyayya a barandar zuciyata. Sanki ya zame mini tamkar numfashi. In babu ki, rayuwata na san za ta iya salwanta. Ya sahibar zuciyata.
Samun jarumi tamkar ka dace ne. Babu shakka zan nuna ka a cikin ƙawayena. Kai ne. Samari kuwa sun miƙa wuya sun ce kai sarki ne. Na naɗa ka masarautar zuciyata. Takawa ka lafiya, na naɗa ka masarautar zuciyata.
You are highly welcome, my pretty. Be my guest. Please have a seat here. Marhaba da tauraruwan mata, ɗai tamkar da dubu, sarauniyar duk duniyar nan. You are highly welcome, my pretty.
Thank you.
Zina, ba don karki karyata magana ta ba, da sai in ce duk duniyar nan babu sikelin da zai iya auna soyayyar da nake miki a cikin zuciyata.
Kalamanka suna da matuƙar tasiri a gare ni. Hakan yasa Zina take son Tofik fiye da kowace budurwa take son saurayinta.
Amma fa kayan nan sun miki kyau, kasu na zamani ne. Sun kyau sosai, sun zauna a muhallin. Sai dai da zan baki shawara, da zan so ki koma sa kaya irin namu na al'ada. Kin gani? Irin zaki sa hijabi ko kuma a'a niqab mai kyau babba wanda zai kammale ki, saboda suturar jikinki wani abu ne mai muhimmanci tare da rayuwarki. Sa'ilin nan ni zan yi kishi in ga wani yana kallon min abin da nake da ra'ayi a kansa. Kin ji ko?
Zan yi ƙoƙarin ninka shiga irin wanda kake so domin in ga faranta maka rai.
Na gode, da zan ji daɗi sosai. Don haka nan wajen shi zai zama mana mahaɗa a kodayaushe duk lokacin da nace ina son ganin ki. Sai dai idan akwai wani dalili To shine za mu iya canja waje. Amma duk lokacin da kira ki, za ki zo nan kai tsaye, sai mu haɗu, sai mu tattauna abin da za mu tattauna.
Zan kasance mai cikakken biyayya a gare ka, Mai Tofik.
Ban sani ba ko akwai abin da kike buƙata. Kina buƙatar lemo ko ruwa ko juice ko kuma a'a kayan fruit kike buƙata a kawo miki don ki samu ki dan samu wani abu da zaki sanya maƙogwaron ki dan sanyaya miki, tunda na ga kin fito yanzu a cikin rana, kuma ku irin ku kuna buƙatar abu mai sanyi.
Idan dai akwai milkshake dai a kawo min, ya ishe ni.
Shikenan.
Na gode.